من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna ɓangaren da yake mana magana akan adillatu wujubi sujudi alal ardi. Adilla shine hujjoji da ake kawo mana na wajabcin yin sujuda akan ƙasa. Wancan satin mun ɗauki nukuɗa na biyu ko wanda muka taso da kan ƙala Anas kunna nusalli. An gane wajen? A nan na shafi zai zama na 68 ne daidai. In kun duba shafi na 68 ne. To yau za mu tashi nukuɗa na uku. Wancan satin ɗin mun ɗan ja karatun ya yi tsawo saboda in mun kwana za mu yi kwanan daji. To yau zai kama mana nukuɗa ta uku ce daidai a inda muka taso a adillatu wujubi sujuda alal ardi. An lura? Ban san ko an ga wajen ba. Shafi na 68 a nan, kamar na 60 da nawa ne can? O, nan da shida ko? To ƙara tura a gaba. Yawwa, to na 68 dai za a ga nan ne, kai haka kai na 70. Yawwa, to ga can hannunka na dama kenan ko? An ga wajen ko? Yawwa, za a ga wajen an ce mana an Uyainata bayya'ul qasab, daga Uyaina mai sai da kara. To a yan gurasa yake kenan. To insha Allah an karɓo hadisi daga Uyaina, Uyainatu bayya'ul qasab, mai sana'an kara, mai sai da kara. Kala ya ce qultu li Abi Abdullahi alaihi salam, na ce wata rana da Abi Abdullahi wato Imamu Ja'far Sadiq ya ce adkhilil masjida, na shiga masallaci ko na shiga masallaci fil yawmi shadidil harri, a wuni mai tsananin zafin rana, fa akrihu an usalli alal hasa, sai na ji tsoron ɗora goshina akan tsakuwa saboda zafinsa. Fa absudu thawbi, sai na shimfiɗa tufafina, fa asjudu alaihi, na rinka sujada akai. Qala, sai Imam ya ce na'am, laysa bihi ba'sun, na'am, ba matsala. Akan me ya sujada? Akan tufafi? Baya an kawo mana abubuwan da suke sawa mutum ya haƙura ya yi sujuda akan abin da ba ƙasa ba. An yi mana magana cewa yanzu abin a ce jahiliya, Buhari ya ce a je abin masallatai, duk wanda aka ga yana sujada ko kan mafici ko kan turba, to a je a harbe shi. Sai muka ce in wannan saƙo ya zo ga su sai da sauran 'yan harka, wace fatawa za a bai 'yan uwa? Aka ce irin wannan ittirabin yana sa mutum sai ka haƙura da turbar. An lura? To yau ga imami yana ba da fatawa a yi sujuda a kan sau. Me ya jawo wannan? Yawwa, an lura? Saboda tun farko mu gane abin da yake faruwa. Yanzu ga imami ne kusan da guda yake ba da fatawa a yi sujuda a kan abin da ya shafi saubu, amma wani zarafi ne ya kawo? Zarafin zaman. An lura? Zarafin zaman wal makan. Imamu Ja'far Sadiq ne gashi nan, wanda a lokacinsa ne fa, daga nan ne aka samar da tabbatar da fatoyin sujuda akan abin da ba ƙasa ba. Ai almajiransa ne suka yi tawaye, aka sa suka yi mazhabobi guda huɗu dan a kori tasa, a kori Ja'far. Duk wata mazhabobin nan guda huɗu da aka yi, a kori Ja'fariya ne. An lura? Suka je suka fitar da fatawoyi, aka zo gari aka fara aiki, kuma aka haramta amfani da fatawar Imam Ja'far Sadiq salamullahi alaihi. Duk wanda yake a kashe shi, ko yake karantar da ita a kashe shi, shi ma mai karantar da wanda ya samar da ita din a kashe shi. To yan security suke lallaɓowa su zo su yi masa tambaya, ya zai ce da kaza? Ya ce ai yayi daidai. Amma a wajen wa? Yawwa, an lura? To ku gane wannan. A wajen waye yayi daidai? Kaga yayi daidai da wanda yawa Imam suka zo suka yi Imam Ali tambaya, me za ka faɗa akan wane da wane? Ya ce musu innahuma adilani hakama bil qisti wa qama alaihi. Yawwa, da wane da wane me za ka ce akan su ya amirul mu'minina? Sai ce innahuma adilani hakama bil qisti wa qama alaihi. Kuma a gaban mutanen Imam Ali.
Da wani ba har ba su suka kashe sai da Zahara, amma shi adalai ne su. Inna lillahi wa inna, kuma ya ce sun yi hukunci bil qisdi. Wa kuma nan wa qama alaihi Imam Ali ya shiga gida kenan, sun shiga uku. Yanzu gashi dai daga bakin kamar yanzu a ce sai wasu mutane sun je a ce gobe ta gobe irin halin da Imam Ali yake ciki, sai da yayi wata magana wadda daidai da kwakwalwar wayannan mutanen ne, ko kuma almajirai in kun zo kila sun dace a dai ga nan Imam ɗin ma da kansa ya ce da wani da wani akan daidai ne. Ya ce su ne gwaraza, su ne jajirtattu mazan fama. Ba a faɗi naku ba. Lura? To sai suke ta tattauna, sai Imam Hassan yana ɗan ƙaramin yaro sai ya ce baba fa ba haka yake ne ba, innahuma adilani, ma'ana sun sauka sholla. Ba muna da hukuncin uduli a mazhabin Ahlul ba? Kana bin wannan marja'i sai kai uduli ka canza ka koma wajen wannan. Sun sauka daga wasiyar annabi yake nufi. Adila ne, zamammu ne guda biyu. Hakama bil qisdi, sun yi hukunci a jirge. Imam Hassan ya ce ba lokacin da manzo Allah yake magana da aljanu suka ce wa inna minnal muslimuna, a cikin mu akwai musulmai, wa minnal qasiduna, yawwa akwai kafirai wanda suka yan tawaye. To sun sauka shoulder, sun yi tawaye, sun yi hukunci ta hanyar kaucewa hanya, wa qama alaihi, kuma sun tsaye akan haka. An lura? To kaga magana ce a larabci ga hira haka ga ka ɗauka abin da ake nufi cewa adalai ne kuma sun yi hukuncin gaskiya kuma sun tsaye akan daidai. Yanzu Allah ba sai a yaƙi mutane ba. Da wanda ya zo ya ce da Imam Ali, bayan manzon Allah wane ne fiyayyen kowa? Sai Imam Ali ya ce wane. Bayan shi fa sai ya ƙara cewa wane. Su dai biyun nan dai. An lura? Sai ce bayan su fa ya ce duk kowa da kowa duk ɗaya ne. Sai ce kai ba, ya ce ai ni ba ni da ni da kowa ai duk ɗaya ne. Sai ƙirƙire da dariya sai ta ya tafi. An lura? Shi wannan mutumin da shi ma sai ƙirƙire da dariya. Na taɓa ji ma a nan gidan rediyo a wani malami wai yana kawo a matsayin fatawa. To ina masu cewa da wani da wani ga an tambaye Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ce an ce masa wani khairul quruni qarni, sannan wa sai wani sai wa sai wani, ni fa ya ce ai duk sun fi ni nima. To ai Alhaji ya faɗa ne, SS ne aka gaya wa ai, ko an faɗa masa abin da yake kwakwalwarsa ne. Kai ma haka yake a kwakwalwarka? Yanzu mu haka yake a kwakwalwar mu? Ko ba annabi bai ja da Ali? An lura? Ya muka gani da na cikin kifi? Eh, to saboda haka wannan sai mu lura da karatun da na yi na yau. Wannan yare ne na gida, a ba da gidadawa. An lura? Su aka baiwa waɗanda suka zo, su ake gayawa, sun zo ne su ji me ra'ayin Imam. An lura? To kuma idan mutum almajirinsa ne ma in ya zo sai ya gaya ma, kai ma in ka tafi kuma haka za ka yi. Ba akwai wanda Imamu Kazim ne ya kawo wata riga wata ran lokacin su Mamun ɗin nan. Imamu Kazim ne shine ba da Imamu Kazim, Imamu da Zalama su suka sha wahalar su Mamun ɗin nan. To sai zaman tana cewa aka ba shi riga ya kawo Imamu Kazim ya ce masa a'a mai da ita gida ka ajiye, wannan za ta yi maka amfani. Sarki ya ba shi riga. An lura? Wata rana sai aka ce ai Imamu Musa wannan mutumin tare yake da Imam Musa al-Kazim kaza kaza. Akwai lokacin da Imam al-Kazim ma ya kuma ce masa in ka tashi alwalarka ka ringa alwala irin ta kowa da kowa, ka shaƙa ka face, ko ka lura ko da idan ka zai ja. Imam Musa ya ce ka shaƙa ka face, ka shafa ka kai ka dawo, ka taɓa kunne duk sanyin da ake daure ya kunna. An lura? Sannan ƙafa wanke ta. Wata rana aka ce da sarki ai wannan mutumin da yake zuwa fadarsa shi ma alwalarsa ma irin ta Imamu Kazim yake. Sarki ya ce a ƙarya ne, ai ku haka ne. Ya ce to, suka ce to ka ɓuya ka gani. Ran da Imamu Kazim ya sa shi ya ce daga yau ka daina shafa. A ranar sarkin ya laɓe ya ga alwala, ya ga ya wanke ƙafa ya yi komai komai da ake yi nasu na sunna da suka tsara sabuwar mazhaba. To gashi ka ce har yanzu a tsohon shafi yake, to sabon shafi yayi. Da ido na gani, in ji sarki ya ce ya gani sabon shafi ya ga yayi, ba wata shafa da yake yi. An lura? Sai ya zo su wa'annan mutanen su aka hukunta. To in ka ce ƙarya ne, kayan da ka bashi ya kai wa Imam Musa al-Kazim. Nan ma sarki sai sa aka kamo shi can Ya zo fada wata rana, aka tsare shi, aka hana shi ya koma gida. Aka ce masa, an ce mana kana tare da Imam Musa Alkazim. Ya ce wannan magana za ta yi, za ka kuma ka yadda? Ya ce da sarki, ni ma dai haka na ce. An ce kayan da muka baka ma yana can, ka ba shi ka kaiwa. Ya ce wannan magana duk faɗi ake. Sai ce to ya za mu gaskata ka? Sai ya tsare shi a nan. Sai ya ce yanzu in gaske ne suna gidanka, za mu kawo jami'anmu na tsaro a su tafi ka gaya musu inda za su je su ɗauko mana a gidanka da makamancin haka. To haka kuma yi ya kwatanta masa, ya ce aje, ya ba su makulle, sai an shiga ɗaki kaza, a cikin an shiga za a ga wata akwati, a buɗe ta za a ga wani abu na kulle an kunce, rigar tana ciki. Aka je da SSS na gwamnati, aka je aka buɗe gidansa, aka shiga ɗakinsa, aka buɗe akwati, aka ɗauko riga, aka zo da ita wajen sarki. Sarki ce ku ci ubansu su ma so kuke ku haɗa da masoyina. An lura? To kaga wannan akwai tsarin na'ima suke ɗora al'umma daidai da zarafin zaman da kuma makan. To wannan karatun shine za mu ji, saboda haka don kada mu ce a to ya za a yi haka, wannan magana duk da ba da haka. To shikenan, yanzu mun gane abin da yasa wannan fatawar ta tafi. To ya ce Uyaina baya'ul qasabi, Uyaina mai kara gaji fa. Kala ya ce qultu li Abi Abdullah, ce da Abi Abdullah Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam, adkilul masjid, na shiga masallaci, fil yawm shadidi, a rana mai tsananin alhar da zafi, fa akrihu an usalli alal hasa, sai na jini ban buƙata, ina kin na kyamace in yi sallah akan tsakuwa. Fa abu sudu saubi, sai na shimfiɗa rigata, fa asjudu alai, sai na sujada akai. Qala na'am, laysa bihi ba'sun, nace eh haka ne, ba matsala. An lura? To ruwa ta sha ko ba ta sha ba? A ina ka samu wannan ruwaya? Gashi nan ya kawo wannan ruwaya da ya ga mana lamba ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, duk ba sai mun bi su ba. Ya ce a cikin wasa'il ne ya kawo shi, juz'i na 3, shafi na 596 zuwa na 598, a nan za a same ta. To shi kaga ya ba mu reference duk wanda za mu karanta har zuwa na biyar. To wannan ita ce inda ya samo su. Sannan ya ce mana anil Qasim bin al-Fudail, daga Qasim dan Fudail, qala qultu lirrida, shi kuma ya ce wata rana na ce da Imamu Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ji'iltu fidaka, raina fansarka, ar-rajul yasjudu ala kummihi, mutum ne yake sujada akan hannun rigarsa, min adal harri, saboda tsananin zafi, wal baradi, ko tsananin sanyi. Qala la ba'as bihi, shi ma ce la ba'as. An lura? Amma an fahimci ko? Yawwa. Sai na biyar, haka ne? Na biyar kuma ya ce an Abe Basiri an Abi Ja'far, shi ma alaihi salam, kala ya ce qultu lahu akunu fi sabr, yake cewa na kasance a tafiya, fa hadara salat, sallah ta zo, wa akafur ramza, sai na ji tsoron tsananin zafin abin da ya shafi ribidi na rairayi, ramza zafin ƙasa wanda zai ɗago, sai nake jin tsoronsa ala wajhi, a fuskata. Kaifa asna'u ya Imam, ya zan yi? Qala, sai ya ce masa tasjidu ala ba'd thawbika, kana iya baje ɓangaren wata rigarka kai sujada a kai. Fa qultu laysa alayya thawbun yumkinuni, ya ce masa ai ban da rigar da zan yi haka. Ku ji ba, ban da rigar da zan iya yin haka, an asjudu ala tsarafi, in yi sujada a gefen rigar, babban riga sai ku Imam. Ka lura? Wa zailihi, ko wani bindin ita rigar in yi a jiki, ba ni da. Kala sai ya ce ko sujada ala zahar kaffika, kai sujada a tafin bayan hannunka. Yanzu kun gano ta ina ta zo? Sujuda ala zahar kaffi, yanzu an gane ta ko? Kun ji bala'in da yasa aka je a yi, ba wai daɗi ba ne yasa ba. Buhariya ce ta Buhariya, an lura? To saboda haka sai ce ka yi sujada a bayan wannan ɗin hannunka, fa innaha ihdal masajid, ai ita tana ɗaya daga cikin masajid, wa annal masajid lillah ko. To a fatawar wayancin tana daga cikin masajid, ma'ana ai tafa za a yi. Amma a haƙiƙanin fiƙin alibai da an ce mana riga muttasila wadda take taharruki da taharruki mai ita, an hana a yi masu sujuda a kai na farko ko, saboda ittisalinta. To a ƙarƙashin wancan hadisi na ittisali, ba dan wai magana sujada a hannun riga yayi daidai ba, muttasila ce ko gairar muttasila, sai aka kafa hujjar cewa to me ya kai hannu ittisali ga mutum? Ai ta riga ka sa ta ne zaka iya kwabewa, to shi hannunka ai dindindin yana nan.
To in dai sujada da abin da yake da ittisali mai motsi da motsinka bai halarta kai sujada akai ba, akwai abin da ya fi hannu? Yawwa, kaga sai aka yi amfani da wannan wajen doke waccan fatawar tasa ta riga mai ittisali. An lura? To wannan shine. To amma nan gashi Imam ya ce masa to kai sujada akan abin da ya shafi kaffuka, fa innaha ihdal masajid. Mu rinka riƙe wayannan karatutukan jama'a, suna da amfani ba. To wa anhu qala, daga gare shi da shi Abi Ja'far ya ce, qultu, a shi wannan mai ruwan kenan, qultu li Abi Abdullahi, kuma na tambayi Abi Abdullahi alaihi salam, nace masa ji'iltu fidaka, raina ban sakka, ar-rajul yakunu fi safar, mutum ne yake a halin tafiya, fa yaqtu alaihi tariq, hanya ta tike masa, fa ya baka uriyana, ka gani ko, hanya ta tike masa ya zamo bai da guziri tattare da shi, don yana sai da kayansa har ya dawo uriyana, tsirara, bai da kayan sawa. An lura? To ko cace ya shiga ya samu wani kartagi ita uriyana fi sarawil, ya zama tsirara daga shi sai dogon wando, shine sarawil, don kamar dogayen wanduna in kasa guda biyu, sarwil guda ɗaya, sarawilin kuma jami'i ne. Wala yajidu ma yasjudu alaihi, ba da abin da zai iya sujada akai. Ya kafu in sajada ala ramza, kuma yana jin tsoro in yi sujada akan abin da ya shafi sahara mai tsananin zafin rana, a ahraqat wajhahu, za ta lalata masa fuska. Qala, sai Imam Abi Abdullahi ya ce yasjudu ala zahar kafi, shi ma yasjuda a tafin bayan tafin hannunsa, fa innaha ihdal masajid, ita ma ɗaya daga cikin masajid ce. An lura? Ya kawo mana namba ta huɗu ko? Sai na kuɗa ta bakwai. Wa anhu, daga gare shi dai shi wannan mai ruwa, innahu sa'ala Aba Abdullahi, cewa an tambaye ya tambaye Aba Abdullahi alaihi salam an rajulin, kan mutum yusalli, yana sallah, fi harrin shadidin, a tsananin zafi, fa ya khafa ala jabhatihi min al-ardi, sai yake jin tsoron zafin ƙasa dangane da abin da yake daga fuskarsa, ko kuma kai ya sujada ƙasa ta makale masa a goshi ya ɓata kwalliyarsa. Ƙala, sai Imam ya ce ya za'u thawbahu ta jabahatu, ya sa ta jabahati, ya sa ya tufafin saman ƙarshen ƙasan goshinsa. Kaga ana taɓa zuba da daidai da su, ciki lafiya baka lafiya. An lura? To shikenan. Sai ya ce Abdullahi bin Ja'far, nukuda ta takwas kenan. Abdullahi dan Ja'far yake cewa an akihi, daga dan uwansa alaihi salam, kala ya ce sa'altuhu, na tambaye shi, anar rajuli a tu'dhihi al-ard, mutumin da in yi sujada kan ƙasa, ƙasa tana cutar da shi, wa huwa fi salati, gashi kuma yana sallah, wala yaqdiru ala sujudi, kuma ba zai iya yin sujada ba akan ita ƙasa, hal lahu an yadha thawbahu, shin ya iya sa tufafinsa, idza kana qutunan, in ta addiga ce, au kattanan, ko ta kattani? Kala, sai ya ce idza kana mutarran falyaf'al, inda yana cikin matsala yayi, inda ya buƙata haka. An lura? Ka san an ce mana akwai ittirabi, ittirari ko? To idan matsala ce ta sa ya iya yi. A wannan fatawoyin gaba ɗaya ai matsala ce ta sa ake ba da ita daidai da ita da zarafin ɗinta. An lura? Sai nukuda ta tara. An Ammaru, oh, ya kawo haka yake. Ai lamba ta nawa yasa? Ta shida ko? To ta shida ita ce yake mana shi ma ya samo a cikin wasa'il ɗin ne, juz'i na 3, shafi na 593 zuwa na 596, da kuma Biharul Anwar juz'i na 70 da na 85, shafi na 152 zuwa na 100 da abin da daga na 149 zuwa na 152. An lura? Sai an Ammar sa abin nan Sabadi, daga Amran Sabadi, afwa, ba akwai ayatul abadi ba, yawwa, da sai Ammar Sabati kala ya ce sa'altu Aba Abdullah alaihi salam, na tambayi Aba Abdullah, amincin Allah ya tabbata a gare shi, anir rajuli, akan hukuncin mutum yusalli, wanda yake sallah, ala thalji, akan kankara. Qala, sai ya ce qala la, mai sujada akan kara ce masa a'a, fa in lam yaqdir ala al, in ba zai iya sujada akan ƙasa ba, ya ce basada thawbahu, ya shimfiɗa tufafinsa, wa salla alaihi, ya salla akai. Jama'a, me yake hanawa? Me a shiddatul baradi? Tsananin sanyi. To sai aka ce kuma wani wai yana sujada akan kankara. Ka san su da kwafsawa. An lura? Mutum ne yake sallah yake sujada akan kankara. Jama'a, Imam Ali ya ce mun gode Allah da ya sa makiyan musa gaba dole yayi. In suna magana ya sun kawo ta naƙuri da warwara. Bayan da za a yi ta yi.
Kai ne kace tsananin sanyi da tsananin zafi zai hana ka sujada akan ƙasa, to ya za a yi? Aka ce satufa. Sai kuma ka zo ka ce wata nan ne ina sallah akan kankara. To shi ma Imam ya ce a la, ba zai yiwu ba. Amma ya kama masa wata magana nan? Kaga bai kama masa magana ba, illa ya yi murmushi kawai ya ce Allah ya kama ka. Amma dai kaga Imam bai magana a nan ba. Kawai shiru ya ce masa ƙala la, ya ce a an lura ya san dai wannan mutumin ya riga ya sha ƙasa. Sai ya ce masa fa in lam yaqdir, in ba zai iya sujada alal ardi akan ƙasa ba, kawai ba sada sababu ya shimfiɗa tufafinsa ba, sallah alaihi ya sallah akai ciki lafiya baka lafiya. Bai san an gane tsirararsa ba saboda ba a gaya masa ba. An ce ma makaho in shiga in yana in yi tsirara yana ba haya ko aka ce wai in ba taɓa shiga bai san cewa ana ganin sa ba. Ya to ru zai shiga dawa, ashe bai gama shigiya ba sai kwaɓe ya tsuguna don ba taɓa kai kace kai ba gaba shige ba bai gane. To shi ne sai na kuɗa ta 10 ko fi tuhfatul uqul ko tuhafil uqul jam'i tuhfatu ƙwaya ɗaya, tuhafil uqul kuma tuhafil uqul. An wani littafi ne shi ma. Wa kullu shay'in yakunu gidha al insan, duk abin da ya zamo abincin mutum fi matsa'amihi, kama daga abinci aw masharabihi ko na sha aw malbasihi ko abin sawa ya tufa da shi, fala tajuzu salatu alai, bai halasta a sallah akai ba. Wala sujud, ba a sujada illa ma kana min thiyabil min nabatil ard, ba a sujada sai akan abin da ya kasance na daga nabatil ard ne min gairi a samar, shi ma kuma wanda ba 'ya'yan ba, misali kaman goba ko mangwaro ko ya take da suna kankana ko asami ya take da suna wannan abar kwakwa, kwakwa sai ka samu wata 'yar ƙarama ba a fasa ba. An lura, ka san an fasa kwakwa ai tana da ɓawo. To yanzu ɓawon ci za a yi? Me za a yi da shi? To kaga ɓawon za a iya ɗauka ya amfani da shi. Amma lokacin da tana da fan nan ko a fasa ta sai ta ɓare ta ɗanyi daidai sai kai wata wannan za a iya sujada a kai. Bari ka kwakwale kwakwan in gama sallah. To in dai wannan ta cin na ciki bai halarta maka ba. Amma an cire ta cin shi iya ɓawon ne in yi ma daidai wanda za ka iya ɗora goshi kana iya ɗora goshi. An lura? To shine abin da yake nufi. To amma ba zai yiwu ka kawo giginya sai ka sa wuƙa ka yanka ka daidaita ta irin yadda ake ta sayar wannan sai ka ajiye. Kana sallah kana bari in gama za ki ci ubanki. An lura? To shi ne. To saboda haka aka ce mana wannan shi ma bai halarta ba a yi akan abin da ya shafi samar na 'ya'yan ita itaciya kabala an yasira a magzulan, kafin ya zamo magzulan. Magzulan in mun koma abin da ya shafi a nabatul ardi din kenan. Ka san akwai kotsuna da aka ce mana ko? Akwai kattani. Kafin ya zamo magzulan an kaɗa shi. An yi kaɗi ko? Allati na qadar gazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wanda take warware tafkatta ko kaɗin ta nazari duk ana kiransa da gazal, abin da za a yi na saƙa ne na hannu ko waye. To shine in ya zamo kafin a yi gazal ɗinsa shine a kaɗa kamar zara. Ya ce to abin nan fa'iza sara gazalan, in ya zamo kaɗaɗɗe fala ta juzu salatu alaihi, bai halarta a yi sallah akai ba illa fi halin darura, sai idan akwai larura. Larura nan dai larura dai jama'a, an lura? To shine abin da yake taɗi a nan gurin. Kaga idan aka kaɗa ai shine ake yin tufafi da shi ko? To kaga shi kansa idan an kaɗa shi ɗin bai halarta mutum ya zamo ya yi sujada a kai ba, saboda menene? Yanzu auduga tana a haka ɗinta ko kirtani an ciro shi kamar ɓawon kuka in an saro, ai kaga zaka yi ɗan datsa wanda zaka yi, amma in ka datse shi ka yanke shi daga tsawonsa, ai yanzu ya tashi daga abin da ake daraja in za a yi sai an yi ɗore-ɗore. An lura? To amma idan kuma an riga an zo kamar in auduga ce an yi mata wannan abin da ake cire mata 'ya'ya, an yi sif ɗinta haka za a kai ta ko kamfani ko wani abu. Kaga na farko gazal ɗinta na farko kenan. Na biyu kuma ai ana kaɗawa ne, kayan da za a ɗinka sai an kaɗa, za a gan shi a yi pieces ne. In an gama kaɗin ne sai a zo kuma ana haɗa su. To nan ma in an kaɗa ai kaga kayan kuɗi ne, ba a ɗinka sun zama riga ba kuma ballantane a ce ka saya ta zama rigarka. An kaɗa su yanzu kayan kuɗi ne. To ya halatta ka je ka ɗauko fyalle guda daga ciki sai ka zo ka ɗora goshinka ka rinƙa sujada a kai. Nan ma ya ce ba zai yi ba, shi ma kayan kuɗi ne da sauransu dai. Wannan abubuwa ne ake gwagwada mana na abin da ya shafi kada fariya ta shigo cikin abin da ya shafi addinin mu. Idan aka ce ko akwai fariya a ciki, To wani sai ya je ya samu shadda mafi tsada ya yanko, a ce wannan fa, ya ce a sujada da nan ga ciki. An lura? Ai kaga ana shimfiɗa wani ɗan kyalle sai a ɗora turba a kai saboda girmama, in dai turba ce Husainiya, sai a ɗora ta akai, sai a rinƙa yin sujuda a kai, sama tsarki, ƙasa tsarki. Idan shi yasa ake son ya zama mutum ba ƙazami ba, kar ya zama kana sallah turba ka ganta ta yi dakalli dakal, ta yi baki wul kamar fuska ta. To yanzu ka dawo kana sujada akan dauɗa. An lura? Mai turba sai ya sami yar sanfefa mai kyau, din da ta yi dakal dakal ɗin nan sai ka goge ta, ƙasar ta dawo. Amma in dai ka bar ta ta yi baƙin nan, to yanzu ba da turba kake sallah ba Alhaji, da dauɗa kake sallah. Ta tashi da duk kayi mata fenti, ka lallaɓe turba, ba ƙasar, yanzu dauɗa ce kawai kake take dukan dauɗa, duhu na dukan duhu ko ake cewa. To alal aƙalla wannan abubuwa ne ake kawo mana. Mun zo nukuɗa ta 11. Ana iya gama mana Haruna? Ya isa ko? To insha Allah, saboda kada ya zama yayi over. A mu dawo nukuɗa ta uku daga Uyaina Bayya'ul Qasab, daga Uyaina mai sana'an kara, ya ce qala qultu li Abi Abdullahi, nace da Abi Abdullahi, amince Allah ya tabbata a gare shi, a da kullul masjid, na shiga masallaci, fi yawmil shadidil harri, a wata uni mai tsananin zafin rana, fa akrahu an usalli, sai nake jin tsoron in yi sallah alal hasa akan tsakuwa, fa absutu thawbi, sai na shimfiɗa tufafina, fa asjudu alai, kuma na rinka sujuda a kai bayan na tsaya a kai. Kala na'am, laysa bihi ba'su, ya ce babu matsala. An lura? An al-Qasim bin al-Fudail, daga Qasim dan Fudail, qala qultu lirrida, ya ce wata rana ce da Imam Rida, amince Allah ya tabbata a gare shi, ju'iltu fidakar rajul fidaka, raina fansan ka, ya ce ar-rajul yasjudu ala kummi, mutum ne yake sujada akan hannun rigarsa, min adal harri wal baradi. Kun ji wannan magana? Saboda tsananin tsoron cutarwa na zafi, wal baradi ko sanyi. To kaga mai tsoron sanyi ya sujada akan kankara, wancan ai ya kamu. Qala la, ya ce la ba asabi, ba matsala. An lura? Sai ni kuɗa da biyar. An Abi Basirin an Abi Ja'farin alaihi salam qala qultu lahu akunu fi safar, nace masa wata ran ni ne ina halin tafiya, fatahzuru salatu, sai sallah ta zo, wa akhafu ramba, sai nake jin tsoron ɗora goshina a rabidin rairayi na sahara. Ramba a ƙasar da ta yi zafi. An lura? Ka san mun yi abin da ya shafi na akwai na wannan wanda muka ce gargaji ranar nan, wani ya riƙe kalma a baya za yi kama da wannan ko? Yawwa, to haka dai. To shine abin da ya shafi kuma ramba a gargaji, wanda shi kuma ƙasa ce ta ɗumama ta zama rubiɗi na tsananin zafi. To sai ke cewa abin nan, yawwa, ina ma wajen yake, na ɗan kau da kai. Yawwa, akhafu arramba a annabi basir. Na'am, a fuskata ko? Yawwa, to ja mu je ga mun abin nan ala wajhi, a fuskata ko? Kaifa asna'u, ya zan yi? Yawwa, na ga wajen. Qala tasjudu ala ba'dhi thawbika, kai sujada a wani ɓangaren na rigarka kawai. Fa qultu laysa alayya thawbun yumkinuni an asjudu ala tarafihi, ai duk ban da tubar da zan iya sujada a kanta. An lura? Wa zailihi, ko gefen sa. Qala sai ya ce usjudu ala zahari kaffika. To dama wannan yake so yi, kai sujada a kanta bayan hannunka mana. Fa inna ihdal masajid, ai ta ma ɗaya daga cikin masajid ce. An lura? Wa anhu qala, daga shi dai kuma cewa qultu li Abi Abdullahi alaihi salamu ju'iltu bidaka, raina banzanka, ar-rajulu yakunu fi safar, mutum ne yana halin tafiya, fa yaqta'u alaihi tariq, sai ya zama guzurin sa ya yanke, hanyar ta tike, fa ya baqa a uriyana, ya dawo tsirara, fi sarawilin, daga shi sai wando. Wa qala, a ce wala yajidu ma yasjudu alai, bai samu abin da ya rinka sujada akai ba. Ya khafu kuma an in sajada ala ramba, kuma yana tsoro in ya sujada akan rairayi mai zafi, aharaqat wajahu, fuskar za ta kona. Qala, sai ya ce yasjudu ala zahar kafihi, shi ma yana iya sujada a bayan hannunsa, fa innaha ihdal masajid, domin ita ɗaya daga cikin masajid ne. Wa anhu innahu sa'ala Aba Abdullah alayhi salam, daga shi har cewa shi din ya tambaye Aba Abdullahi ar-rajulin yusalli fi abin da ya shafi harrin shadidin, mutum ne yana sallah a cikin tsananin zafi, fa yakhafu ala jabhatihi min al-ardi, yana tsoron ƙasa a goshinsa saboda ta yi zafi kai taɓa ta, ta cewa ka taɓa. Ƙala, sai ya ce ya za a thawbahu, ya sa tufafinsa man ta hata jabhatihi, ƙarƙashin goshin nasa, shi ma an rabu. Sai me? Sai Abdullahi bin Ja'far an akhihi, Abdullahi dan Ja'far daga dan uwansa alaihi salam, kala ya ce sa'altuhu, na tambaye shi anar rajuli, daga mutum, tu'dhihi al-ard, ƙasa za ta iya cutar da shi, wa huwa fi salati, yana cikin sallah kuma, saboda zafin ta ko sanyin da kenan. An lura? Wala ya qadiru ala sujudi Ba zai iya yin sujada akan ta ba. Hal lahu an yadha thawbahu? Shin ya halarta masa ya sa tufafinsa? Idza kana qutunan, inna addiga ne, aw kattanan, ko na kittani. Qala, sai ya ce idza kana mutarran falyaf'al, in dai yana cikin matsalar da za ta sa ya haka to yayi, kowace iri ce an lura to yayi, in kuma babu ba yawwa. An Ammaru Sabati, daga Ammaru Sabati kala ya ce sa'altu Aba Abdullah, na tambaye Aba Abdullah, amincin Allah ya tabbata a gare shi, anur rajuli, kan mutum, hukuncin mutum, yusalli ala thalji, wanda yake sallah akan kankara. Kala la, sai Imam ya ce ina, ba zai yiwu ba. Fa illam yaqdir ala al-ardi, in dai ba zai iya sujada akan kasa ba, ina dalili zai dora goshin sa akan kankara? Ba sada sau ba huwa salla alaihi, yin fada tufafin zai salla akai. A gani ko ka wannan mai an gane ba. To shine sai yake ce mana kuma fi tuhafil uqul, a cikin tuhafil uqul ya ce wa kulli shay'in yakunu a gidha al-insan, duk abin da ya zama abinci ne na mutum, fi mat'amihi, kama daga cikin abinci, aw masharabihi, ko abin sha, aw malbasihi, ko abin tufafi, fala tajuzu salatu alai, bai halatta mutum yayi sallah akai ba. Wala sujud, ba a sujada, illa ma kana min nabatil ardi, sai dai akan abin da ya zamo tsirro ne da ya ƙasa, shi ma kuma min gairi samar, ba 'ya'yan itaciya na ci ba, qabala an yasira magazulan, shi ma kuma wancan din kafin a kaɗa shi. Fa idza sara gazalan, in ya zamo kaɗi, fala tajuzu, bata halatta ba mai as-salatu alaihi, ay sallah akai, illa fi halal darura. Ba ad-darura hiya ad-darura, sai a halin darura. An lura? To Allah ya yi mana larurori, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To nan za mu yi da zango insha Allah, sai gobe za mu tashi ni kuɗa ta 11 ko a ta 10 muka tsaya. To insha Allah kila to na ga da ɗan tsawo kuma idan mu gama ba za mu yi kwanan daji kila. To insha Allah ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To mun ga yanda in ba suke ta fama ko.